Abin da zan iya fara buɗewa da shi a bayan kafin tambayar da ka fara gabatar min, a mas'alar abin da ya shafi mas'alar azumin a dunkule. Shi azumi dai, kamar yadda Malam Sadiq ya gabatar, ibada ce wacce take babbar ibada daga cikin ibadoji a cikin addinin Musulunci. Kuma azumi, idan an tambayi azumi lugatin, malamai suna fassarawa da cewa shi dai azumi asalinsa kalma ce da ake nufi ta kamewa. Misali, idan aka ɗauki hikayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake bamu a game da ita Nana Maryamu, a cikin hikayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a game da ita, Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa mata game da idan mutane sun yi mata tambaya, faquli inni nazartu lirrahmani sauman falam ukallima al-yawma insiya.
Allahu akbar.
Ma'ana Allah yana ce mata, ki gaya musu ki ce ni hakika yau na yi bakance ga Ubangiji, na yi alkawari ga Ubangiji cewa ba zan kame, ba zan yi magana ba da wani mutum a cikin 'yan adam. A ƙarshe Allah yake nuna a cikin ayar akan cewa ta yi ishara ga ɗan nata a matsayin cewa su tambaye shi. To lokacin da suka tambayi ɗan, suke faɗa game da ɗan, suke cewa ta gaga za mu yi magana da yaro? To ma'ana dai kalmar dai abin da ake nufi da sauman ana nufin kamewa.
Kamewa.
Wannan shine abin da ake nufi a luga cewa kamewa. Ma'ana duk abin da aka kame gabarinsa, to an yi azumin wannan abin. Shine abin da malaman luga suke fassara ma'anar ita azumi.
Azumi kenan.
Idan aka ce kuma azumi a shari'a shine al-imsaku anil akal wa shurbi wa wada'il nisa'i, ma'ana kamewa daga barin ci da barin sha da kuma yin abin da ya shafi wada'i, ma'ana saduwa da iyali a tsakar rana, saboda iya dare aka halattawa dukkanin al'ummar da suke musulmai. Amma inda ya zama cewa rana ta zo, to an haɗa su wannan abu. Saboda me? Saboda shari'a abin da ya saukar da shi tun daga hudowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, kuma tare da ƙudurce niyya a cikin zuciya. Wannan shine abin da malamai suka yi bayani a game da cewa ma'anar abin da ake nufi da azumi a istilahi na malamai baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya faralanta wannan ibada ta azumi a kan dukkanin al'ummar musulmi, kamar yadda Allah yake gaya mana a cikin ayar Alƙur'ani: ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
Tattaqun.